Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Abdulmalik Bobo, wanda Bilin Abdul ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A sha sauraro lafiya. Kowa ka kalla yana harkokinsa a cikin makarantar, wasu karatu suke yi, wasu kuwa hira da samarinsu ko ƙawaye. Shigowar wata baƙar mota wulik cikin makarantar shi ne ya ja hankalin mafi yawan ɗaliban. Safna ta saki baki da hanci da ido ita ma tana kallo. Motar ta tsaya daidai wata bishiyar darbejiya. A yanzun kallo ya koma ne akan wanda zai fito daga cikin wannan mota mai kyau da ɗaukar hankali. Ƙafarsa ya fara zurowa ƙasa mai sanye da sau ciki na farin takalmi, ya kuma zaro ɗayar ita ma, sai kuma ya fito gaba ɗayansa. Ajiyar zuciya Safna ta sauke tare da faɗin ya salam. Zina ta ɗago tana kallon ta don ita ko kaɗan bata san bikin da ake yi ba. Ta saka earpiece ne a kunne tana waya ne. Safna, wai lafiya me kike kallo ne haka kamar wata sakara? Safna da bakinta ya mata nauyi ta kasa cewa uffan. Ta ɗaga hannu da ƙyar ta nuna mata matashin saurayin da ke tsaye, wanda aƙalla zai kai shekara 33 a duniya. Masha Allahu, Zina ta faɗa ita ma tana miƙewa tsaye. Fari ne sosai dogo, don kuwa yana da tsayi sosai. Kallo ɗaya za ka masa ka gane ƙaƙƙarfa ne, sai dai ba shi da ƙiba. Masha Allah, akwai kyawun fuska. Gashi kuma ya ƙawata fuskar tasa da saje baƙi siɗik. Ya kwanta sai walƙiya yake yi. Sanye yake da farar shadda, wando da riga ɗinkin zamani. Kayan sun masa kyau. Tunaninsu ya tsaya lokacin da suka ga ya sunkuya ya fito wata yarinya mai tsananin kama da shi, ba za ta wuce shekara 6 ba a duniya. Sanye take da doguwar riga ja iya gwiwarta, don ba ta kai ƙasa ba. An ƙawata adon rigar da fararen fulawoyi. Kanta kam kalbace irin mai nannaɗewar nan kamar igiya. Ya sha ribom ja da fari sai ta riƙe ɗan ƙugunta da hannu biyu tana kallon saurayin. "Baby, ina ne nan muka zo?" Ta faɗa tana bin ko'ina da kallo. Murmushi ya mata wanda ya zauta da yawan 'yan matan gurin, musamman Safna. Shi ma ya riƙe ƙugunsa, "Baby, nan makaranta ce, mun zo wajen Uncle Hamza ne." La baby, dama Uncle Hamza bai gama makaranta ba har yanzu? Ya fa yi babba sosai. Kansa ya dafe ya ce, "Oh oh, oh my baby. Ke fa magana ba ta ƙare miki, kin ga. Mu je ciki sai ki tafi." ‘Yar dariya ta yi tare da kama hannunsa suka nufi cikin ofis ɗin Uncle Hamza, wanda ya kasance lecturer a makarantar. Cikin farin ciki Uncle Hamza ya miƙe cike da murmushi yana faɗin, "Oyoyo Nawal ɗina." Ita ma sakin hannunsa ta yi ta je da gudu ta shige jikin Uncle Hamza. Ya rungume ta yana juyi da ita suna dariya. Shi kam ya jingina da ƙofa yana musu murmushi. Uncle Hamza ya ajiye Nawal suna sauke numfashi da dariya. Sai sannan ya kalli saurayin. Cikin zolaya ya ce, "Oyoyo my bobo." Shi ma hararsa ya cikin wasa. Ka ce fa hakan yanzu, bayan baka kula ni ba tun ɗazu sai baby? Ka san ni da Nawal ba a shiga tsakani, daga ina haka? Bobo ya murmushi yana sauke numfashi, "Wallahi daga gidan su Ni'ima muke. Ka san mama babu lafiya shine na ce bari mu biyo mu gaishe ka. Kai amma na ji daɗi wallahi sosai. Amma ya jikin mama, da sauƙi? To Allah ya ƙara sauƙi, ni ma an jima na shiga na ƙara duba ta. Ok, Allah ya kai mu. Surutu Nawal take ma Uncle Hamza babu ko ƙaƙƙautawa, shi kam sai dariya yake yi. Bobo kam ya mai da hankalinsa akan latsa wayarsa. Aka ƙwanƙwasa ƙofar. Uncle Hamza ya ce a shigo. Safna ce da Zinat ƙawarta. Risinawa suka yi suna gaishe su. Idon Safna na kan Bobo. Uncle Hamza ne kawai ya amsa amma Bobo ko ɗagowa bai yi ba. Safna, in ce dai lafiya? Uncle Hamza ya tambaya yana kallon su. Zina ta zunguri Safna da ke kallon Bobo babu ko ƙyafta ido. Uncle Hamza yana kallon su. Don haka ya girgiza kai. "Ina sauraron ku," ya ƙara faɗa idonsa a kansu. Sa dama sai kuma ta yi shiru tana satar kallon Bobo. Bobo ya ɗago ya ɗan kalle su fisha sai kuma ya miƙe. Ya Hamza, bari mu wuce mu barka da ɗalibanka. Baby oya tashi mu je. Kai Bobo, da wuri haka? Cewar Uncle Hamza yana kallon sa. Kar ka damu, gobe idan Allah ya kai mu zan shigo na gaida Aunty Ruki. Baby taso mana. Nawal ta maƙale kafaɗa za ta yi kuka. A'a, ni dai zan zauna wajen Uncle Hamza.
Hararar ta yi, "Baby, ba na son rigimar banza fa kin sani. Idan na barki da aikinsa zai ji ko kuwa da shegen surutunki magananniya." Dariya Uncle Hamza ya shafa kumatun Nawal. "Kin ga my darling, ki bisa kuje. Idan na tashi aiki zan zo gidan Ami na ɗauke ki na kai ki wajen ya Ahmad ko?" Da sauri ta ɗaga kai tana ‘yar dariya, "Bye bye uncle, bye my Nawal." Hannu Bobo ya bashi suka yi musabaha ya fita riƙe da hannun Nawal. Duk abin nan yana faruwa ne a gaban su Safna. Safna ta bi su da kallo kamar ta haɗiye shi. Murmushi Uncle Hamza ya yi don ya san ƙanin nasa ya yi sata ba tare da ya sani ba. "Ina jin ku," ya faɗa yana mai da hankalinsa. In ina Safna ta ce, "Sir, dama akan test ɗin da ka yi jiya ne. Wallahi ba ni da lafiya shi yasa ban shiga school ba." Ɗan murmushi ya kawai, ya san ba yau ya fara lecture Safna ba ta nan ba, amma ba ta taɓa neman afuwa ba sai yau. Ita kullum kanta a sama yake, tana ganin ta fi kowa. Ya san yau ma akwai abin da ya kawo ta. Bai wuce ganin Bobo da ta yi ba, dan kallon da take masa kawai ya fallasa asirin zuciyarta. Ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin, "Babu damuwa Safna, zan duba." Godiya suka masa suka fice. Bin su yayi da kallo yana girgiza kai. A fili ya ce, "Lallai Safna kina da aiki, baki san waye Abdulmalik Bobo ba." Wace ce Safna? Alhaji Bilal Mai Gold shine sunan mahaifinta, cikakken Bakano ɗan asali. Ɗan kasuwa ne babba wanda yake juya gold ya zama naira. Matarsa ɗaya Hajiya Sa'adatu, suna kiranta Ummi. Yaransu huɗu, mata biyu maza biyu. Shahid shine babba, ya yi aure har da yara biyu. Sai Munir shi ma ya yi aure, matarsa tana da tsohon ciki yanzu. Sai Safna tana karatu. Sai kuma Auta Rahama bana ta kammala sakandare. Yaran 'yan gata ne sosai, sai dai wannan bai hana su samun tarbiyya ba. Iyayensu suna kula da su sosai, sai dai Safna ba ta jin magana ko kaɗan. Wannan kenan. Suna fitowa daga ofis ɗin Zinat ta ja tsaki, "Kai Safna, Allah yau kin bani haushi. Wai ina ajin naki ne, haba dan Allah. Ji fa kika gani saboda wulaƙanci, ko ɗagowa ya kalle mu bai yi ba, yana ta latsa waya. Daga ƙarshe ma sai ya yi tafiyarsa. Kin ga Zinat, ya ishe ni haka. Idan fa ba za ki taimaka min na kai ga nasara ba, to fa ki saurara min. Ni na gani na ce ina so. An gaya miki shi sakarar namiji ne da time ɗaya zai dube mu, ashe ma babu aji tare da shi." Zinat ta ja tsaki, "Ai dan shi ya iya riƙe nasa ajin, ke kam naki yana hanyar zubewa." Tana gama faɗa ta yi gaba abinta. Ita ma Safna abin ya bata haushi, don haka ta shige motarta ta yi gida. Bobo kam gida ya nufa abinsa, yana tsaida motar Nawal ta fita da gudu zuwa cikin gida. Kansa ya girgiza yana faɗin, "Allah ya shirye ki baby." Bayan ya kashe motar ya kwashi wayoyinsa shi ma ya ciki. Ammi da ke zaune Nawal na kusa da ita, ta kwaɓe fuska za ta yi kuka. Ta amsa ma Bobo sallamarsa ya ƙaraso cikin falon yana kallon Nawal. "Ke kuma lafiya daga dawowar mu?" Ammi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Maganar kullum dai ta kawo rigimar." Shiru yayi bai ce komai ba. Ammi ta kalli Nawal da har ta fara hawaye ta ce, "Haba ta gidan Affa, ki yi haƙuri, insha Allah kin kusa ganin mominki, kin ji?" Da sauri Bobo ya ɗago yana kallon Ammi. Ƙirjinsa sai harbawa yake da ƙarfi, ya kasa cewa komai. Ammi ta kawar da kai ranta ɓace ta ce, "Na gaji da ganin kukan yarinyar nan wallahi. Amma babu komai, bari Affanku ya dawo, zan ɗauki mataki." Hannun Nawal ta kama suka haura sama. Bobo tamkar zai fasa ihu haka yake ji. Ya rintse idanu zuciyarsa na zafi. A fili ya ce, "Baby, me yasa kike son saka ni a matsala ne?" Ganin babu mai bashi amsa ya miƙe ya nufi ɗaki ne Bobo. Abdulmalik ɗa ne ga Alhaji Aliyu Abdulmalik Hamshaki. Ɗan siyasa ne sananne waɗanda suke gwagwarmaya da ilimi da kuma nema wa talakawa 'yancinsu. Matarsa ɗaya Hajiya Zahura, wacce suke cewa Ammi. Yaransu shida, maza huɗu mata biyu. Ishaq shi ne babba, yana da mata ɗaya da yara huɗu. Sai Sulaiman, shi ma yaransa uku da mata ɗaya, sai Hamza matarsa ɗaya shi ma da yara biyu. Sai Abdulmalik, matarsa ta rasu, yarinyarsa ɗaya sai 'yan biyu duk mata ba su yi aure ba. Allah ya azurta Alhaji Aliyu Hamshaki da yara maza masu ƙwazo da himma. Ya Ishaq ma'aikaci ne na banki, ya Sulaiman kuwa likita ne, sai ya Hamza lecturer, sai Abdulmalik Bobo, cikakken lauya mai zaman kansa. Kansa a haɗe yake don idan ka gansu sai ka ɗauka abokai ne, musamman ma ya Hamza da Abdulmalik, komai za su yi sai da shawarar junansu.
Abdulmalik mutum ne mai zafi da sauƙi. Gaba ɗaya 'yan uwansa ya fi su faɗa, sai dai za su zo daidai da ya Ishaq don shi ma mafaɗaci ne. Abdulmalik mutum ne da baya son raini ko kaɗan, baya wasa da mutane. Bai zama dole ma ku zauna har ku rabu ka ga dariyarsa ba, kullum cikin ɗaurewa yake, amma yana da son jama'a sosai. Abdulmalik Bobo ya samo sunan Bobo ne tun yana ƙarami. Kasancewarsa mayen Bobo, sai 'yan uwansa suke kiransa da Bobo. A hankali sunan ya yi tasiri, kowa ya koma ce masa Bobo. Bayan ya girma sai ya zama Bobo na gaskiya saboda gayunsa, ga kyau, ga kuɗi, ga ilimi, komai dai zamzam. Bayan ya kammala karatunsa ya fara aiki, iyayensa suka ce sai aure. Ya yi tsalle ya dire ba shi da budurwa. Wannan ya sa Affa ya nema masa auren ɗiyar ƙanwar Ammi mai suna Ni'ima. Da farko baya son ta ko kaɗan, amma kyawawan hali irin na Ni'ima janye hankalinsa har ya tsunduma a ƙaunarta. Shekararsu 2 da aure ta haihu mace, wadda ta ci sunan Ammi, suna kiranta Nawal. Shekarar Nawal 1 Ni'ima ta kuma samun ciki, amma wajen haihuwa Allah ya mata rasuwa ita da abin da ke cikinta. Bobo ya shiga ruɗani, dan sai da aka haɗa da addu'a sannan ya dawo daidai. Tun daga nan bai sake kallon wata mace da sunan so ba, dama shi matan ba wani damunsa suka yi ba. Bobo yana da kyau daidai gwargwado, ga shi ɗan gayu, akwai tsafta da iya ɗaukar wanka. Dole ne mace mai lafiya ta ga Bobo ta ƙyasa, kullum cikin ƙamshi yake. Dole ne mace mai lafiya ta ga Bobo ta ƙyasa. Shekarar Ni'ima 5 kenan da rasuwa, amma Bobo ya ƙi ƙara aure. Iyayen suna ta fama da shi amma ya ƙi. Suna ta fama sai dai ya ce zai yi amma ya ƙi. Kullum zancen Nawal a kai ta gurin mominta haka take damun su. Ammi da Affa har da shi daɗin nata. Ita dai tana so ta ga mominta, kullum zancen kenan. Abin yana damun yayyensa da iyayensa. Shi kam ko a kwalar rigarsa harkar gabansa kawai yake yi. Wannan Safna ta danna hon a fusace, da sauri mai gadin ya zo ya buɗe mata gate. Ta danna hancin motar ta cikin gidan. Tana kashe motar ta suri jakarta da wayoyinta zuwa cikin gida. Wani wawan tsaki ta saki dan ganin Rahama ƙanwarsu kwance a kan cinyar Ummi. Daga Ummi har Rahama baki suka saki suna kallon ta. Ummi ta ce, "Ke kuma lafiya daga shigowa za ki yi mana tsaki? Wai Safna, ban hana ki halin nan ba ne?" Baki ta turo gaba tana hararar Rahama. "Haba Ummi, Allah wannan abun kunya ne. Wannan ƙatuwar yarinyar shekara 10 har yanzu ba ta daina halin yara ba. Ai ko Jafar ɗin ya Shahid baya wannan taɓarar." Rahama ta girgiza kai don jin a kanta yayar tata take tada jijiyar wuya. Ta rasa me yasa ba sa shan inuwa ɗaya da ‘'yar uwarta. Ita a ganinta abin ya fara wuce faɗan saƙo da saƙo. A fili kuma sai ta ce, "Anty Safna, me yayi zafi shi ba wuta ba? Zauna ki huta don Allah." Duka ta kai ma Rahama, Ummi ta kare. "Safna, ki shiga hankalinki da ni fa. Uwar me ta miki daga shigowa?" Cikin huci ta ce, "Ummi, kina jin fa maganar da take faɗa min. Allah yarinyar nan ta raina ni, zan koya miki hankali kwanan nan wallahi." Ummi ta tamke fuska tana nuna ma Safna hanya, "Kin ga tashi min a nan." Ran Safna a ɓace ta bar wajen ta nufi ɗakinsu tana mita. Rahama kam ta sauke ajiyar zuciya tana ƙara gyara kwanciyarta. Ummi ma kai ta girgiza, "Allah ya shirya ki Safna," ta faɗa tana shafa kan Rahama. Safna ta cire kayanta tana ta masifa har ta shiga wanka. Ni kam mamaki take bani don ban ga abin faɗa ba a nan. Rahama tana son shiga ɗakinsu ta yi wanka, tana tsoron masifar Safna don ta san wallahi bata bar. Ƙila yau kwana za ta yi bala'inta da mitar tsiyarta. Ɗakin umminsu ta nufa don ta yi wankanta kawai ya fi sauƙi. Bobo yana kwance a ɗakinsa sai juye-juye yake yi, barci yake son yi amma ya ƙi ɗaukansa. Maganar Ammi ce yake masa yawo a ƙwaƙwalwa. Ya san Ammi sarai babu sauƙi ce, in dai abu ya ɓata mata rai sai ta ɗauki mataki. Shi kam yana tsoron zancen nan ya je kunnen abbansu. Ya ɗan cije leɓe yana sauke numfashi, tun ɗazun so yake ya fita amma yana shakkar haɗuwa da Affa. Ya san fita ta zame masa tilas don dole za su haɗu wajen cin abinci. Bai rufe baki ba aka buga ƙofar. Ba tare da ya ɗago ba ya ce a shigo. Kairiya ce ƙanwarsa cike da tsoro ta ce, "Yaya ka zo wai a ci abinci." Hannu ya ɗaga mata kawai. Ba ta gane nufinsa ba don haka ta ce, "Ka ƙoshi kuma ya Bobo?" Harara ya watso mata sannan ya miƙe. Da sauri ta yi waje, shi kuma ya ɗauki doguwar riga fara ya zura ya fito. Kowa ya hallara, shi kaɗai yake jira, rusunawa ya gaida Abba da Ammi sannan ya zauna. Kursiya ta ce, "Yaya, ina yini?"
Harara ya watsa mata ya ce, "Ke, ɗazu da safe me ya hana ki wanke min bayi?" Kanta a ƙasa ta ce, "Wallahi yaya ina uzurin makaranta ne. Da kuma na dawo na manta." Tsaki ya ja kawai bai sake cewa komai ba. Ammi ta zuba ma Affa abinci ta saka ma kanta. Kariya kuma ta saka ma Bobo shi ma su ma suka zuba. Nawal tana kusa da Affa. Suna cikin cin abinci kamar an tsikari Nawal ta ce, "Anti Kursiya." "Na'am Nawal, me ya faru?" Kursiya ta faɗa cike da murna ta ce, "Ammi ta ce ni ma an kusa kawo min momi na." "Ayya my dear, na taya ki murna." Ran Bobo ya ƙara ɓaci, fuska a ɗaure ya galla ma Nawal harara. Affa da Ammi suna kallon sa amma ba su ce komai ba. Ita ma Nawal sai ta yi shiru kafin ya bibbige ta. Dan duk da yana wasa da ita hakan bai hana ya ci ƙaniyarta ba idan ta ƙule shi. Har suka kammala cin abincin babu wanda ya kuma cewa komai. Bayan sun kammala kowa ya kama gabansa. Bobo ya ji daɗi. Affa bai masa magana ba har dare. Da daddare yana zaune a babban falo daga can gefe. Wasu books yake dubawa, Kairiya da Kursiya da Nawal suna zaune su ma kallo suke yi. Ammi ta sauko daga ɗakin Affa ta kalli Bobo da hankalinsa ke kan bincike ta ce, "Mukarram, ka je Affanku na kiranka." Wani irin faɗuwar gaba da tsinkewar zuciya suka same shi a lokaci ɗaya. Bakinsa yana rawa ya ce, "Ammi lafiya kuwa?" "Babu komai, me kake tunani?" Kai ya girgiza mata yana sauke ajiyar zuciya. A sanyaye ya haura saman Affa. Affa na zaune yana kallon labarai Bobo ya shiga da sallama. Fuska a sake Affa ya amsa bayan ya zauna ya ce, "Affa gani." Affa dattijo mai hikima da iya kama mutum sai ya murmushi. "Dama ba wani abu ba ne, ina son jin ya shari'ar ku da bi Sadiq." Ajiyar zuciya Bobo ya sauke wadda har ta so ba mu Affa dariya amma sai ya dake. "Komai ya yi normal Affa. Dan insha Allahu zuwa Monday komai zai ƙare, alƙali zai yanke hukunci." "A to alhamdulillah, haka nake son ji." Daga nan Affa ya ci gaba da jinsa da hira har ya saki jikinsa. Cikin hikima Affa ya ce, "Mukarram, wai ni ya maganar aure ne ko dai har yanzu?" Bobo ya ɗan sosa gefen wuyansa, "Affa don Allah ku daina yawan damuna akan aurena. Insha Allah zan yi amma ba yanzu ba." "To fa, ba yanzu ba sai yaushe Mukarram? Ko so kake sai ka tsufa a gida ne? Ai ko baka yi aure don kanka ba, ka yi don Zuhura. Kullum maganar yarinyar nan momi momi, to ya kamata a samu ka iya ba a wannan karan ma zan samo maka matar aure, dan na ga kai tsoron matan kake ji." "Affa ka yi haƙuri a ƙara min lokaci, insha Allah nan da ƙarshen shekara zan yi." Affa ya ɗan zaro ido, "Mukarram, ƙarshen shekara fa ka ce, kai kana ganin za mu iya barin ka har nan da watanni 9 babu aure? Ni fa na gaji da ganin ka hakan nan gaskiya." Ammi ta shigo hannunta ɗauke da tire, ya Ishaq yana biye da ita. Affa ya ce, "Yauwa ai gara da kuka zo. To me ya faru Alhaji?" "A'a, wai Mukarram nake yi wa zancen aure shine yake roƙona a bar sa sai ƙarshen shekara." "Ƙarshen shekara kuma?" Ya Ishaq ya faɗa yana kallon Bobo da yake wani ɓata rai. "Kai idan an barka zuwa ƙarshen shekarar sai ka yarda?" "I mana yaya, ai nake ganin zai fi ko? Shin wai Abdulmalik ko dai baka da lafiya ne?" "Yaya bani da lafiya kuma kamar yaya?" Hararsa ya Ishaq ya ce, "Ban sani ba." Affa ya katse musu zancen da faɗin, "Ishaq babu wani abin da ke damunsa, iya shege ne kawai irin nasa. Amma ni ma abin yana bani mamaki wallahi. Haka ma fa lokacin aurensa na farko muka yi ta fama. Ko kuwa maganar Ishaq gaskiya ce?" Ran Bobo ya kuma ɓaci. Ai dama ya san tunda wannan masifaffen ya zo, sai dai Allah, gashi nan ya ƙara ma wutar fetur. Affa ya katse ma Bobo tunani da faɗin, "Mukarram baka ji, Mukarram baka ji na ne?" Kansa ya girgiza murya a sarƙe ya ce, "Wallahi Affa lafiya ta ƙalau." Affa ya kalli Ammi, kai Ammi ta girgiza ma Affa kawai. Affa ya murmushi ya ce, "Shikenan Mukarram, tashi ka je. Allah ya kai mu ƙarshe." Ya kwa miƙe yana washe baki ya fice. A zuciyarsa ya ce, "Siya Ishaq an samu game over." Ni kam dariya ya bani don ƙila shi ne mai game over ɗin. Ammi ta ce, "Alhaji ni fa ban fahimce ka ba." Affa ya murmushi, "Yanzu zan fahimtar da ku. Shekaran jiya na je mun gaisa da abokina Alhaji Bilal. A nan nake masa maganar rashin auren Mukarram, abin yana damuna. To yanzu dai zancen nan da nake muku mun yanke hukuncin haɗa auren Mukarram da 'yar wajensa. Ami ta yi murmushi tana faɗin, "Alhamdulillah, kai na yi farin ciki wallahi, Allah ya tabbatar da alkhairi." "Amin ya Ishaq," ya faɗa shi ma fuskarsa cike da annuri.
Ya gaida Affa don ko gaisawa ba su yi ba ma, daga nan suka tattauna a kan bikin. Ya Ishaq ya tafi.
Washegari da wuri Bobo ya tashi ya shiri zuwa wani bincike a kan shari'ar da zai yi. Fes yake jin sa a kan maganar da suka yi jiya da su Affa. Ya fito sanye cikin shadda ruwan ƙasa ɗinkin boda. Kayan sun masa kyau sosai sai tashin ƙamshi yake yi. Wayoyinsa ya ɗiba da jakar aikinsa, babu kowa a falon ya kalli baƙin agogon fata da ke ɗaure a tsakiyar hannunsa. Da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa 7:23 am. Ya san yanzu babu wanda ya tashi. Don al'adar gidan ce in dai suka yi sallar asuba to za su koma barci. Ficewarsa ya yi saboda yana da uzuri. Ya buɗe ɗayan gefen motarsa ya zuba kayan hannunsa sannan ya zagaya ya shiga ya zauna. Sai da ya tsaya suka gaisa da mai gadi sannan ya fice. Anguwar shiru babu hayaniya sai dai iskar safiya da ke kaɗawa. Ga kuma rana ta ɗan hasko mai ba da ɗumi mai daɗi. Cikin nutsuwa yake juya sitiyarin tamkar baya so ya fito daga layin gidansu ya hau babban titi. Tafiya kaɗan ya sai ya hangi taron jama'a tsaitsaye a gefen titi. Wasu ma da ka gansu suna cikin ruɗani. Har ya wuce sai ya dawo baya ya nemi guri ya fakin. Fitowa ya daga mota ya nufi wajen taron jama'a. "Malam, lafiya kuwa?" Ya tambayi wani matashin saurayi da ke ta zage-zage. Saurayin ya ɓalla masa harara, "Ka ce min lafiya kuwa? Ai dama duk irin ku ne. Kuɗi sun sa ku ba kwa tsoron Allah, gani kuke komai kuka yi kuna da kuɗi za su kare ku. Hannu Bobo ya ɗaga masa, "Ka ga ba wannan nake tambayar ka ba ni kam, me ke faruwa a nan?" Saurayin ya share hawayensa sannan ya ce, "Wani mara imani ne ya yi ma yarinya fyaɗe ya zo nan ya yarda ta." "Fyaɗe?" Bobo ya faɗa a razane. Da sauri ya fara kutsa kai cikin taron jama'ar ba tare da ya saurari maganar da saurayin yake masa ba. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa yayin da ya yi tozali da ƙaramar yarinya kwance tamkar gawa. Da sauri ya rarumi yarinyar ba tare da ya kula da jinin da ke zuba a jikinta ba. Wasu daga cikin mutanen suka fara tambayarsa ko ya san ta. Bai saurare su ba ya buɗe mota ya saka ta a baya. Har ya shiga mota ya kira saurayin ɗazu ya ce, "Shiga mu je." Babu musu saurayin ya shiga. Bobo ya ja motar a 360 suka nufi asibiti. A zuciyarsa yana addu'a Allah ya sa ya Suleiman yana asibitin. Suna isa aka amshe su cikin gaggawa don an san shi ƙani ne ga mai asibitin. Ma'aikatan masu gaishe shi ya tambaya, "Ya Suleiman ya zo?" "A'a, bai kai ga ƙarasowa ba," wata matashiyar budurwa ta faɗa cike da sanabe. Bai bi ta kanta ba ya fara kiran ya Suleiman. Bugu ɗaya ya ɗauka. Cikin zolaya ya ce, "Bobon Ammi, ya aka yi?" Muryar Bobo na rawa ya ce, "Yaya, kana ina?" "Ina hanyar zuwa asibiti, me ya faru?" "Alhamdulillah," Bobo ya faɗa. "Alhamdulillah," Bobo ya faɗa. "Sai ka ƙaraso kawai. Ni ma ina asibitin." Bai jira amsar ya Suleiman ba ya yanke wayar. Gudu ya Suleiman ya ƙara don jin Bobo ya ce yana asibitin. Cikin ƙanƙanin lokaci ya iso, a tsorace yake kallon jikin Bobo da jini ya ɓata. Bobo da ke ta safa da Marwa a ƙofar ɗakin da aka shigar da yarinyar ya hango ya Suleiman ya shigo cikin asibitin a razane. Cikin hanzari ya tare shi, "Yayana, don Allah ka taimaki yarinyar nan kar ta mutu, please." Cikin rashin fahimta ya Suleiman ya ce, "Nutsu Abdulmalik, me ya samu Nawal ɗin?" "Yaya, ba Nawal ba ce, wata yarinya ce, ka je wajenta. Zan maka bayani daga baya, please." Ya Suleiman ya san halin Bobo da rikici, don haka da sauri ya afka ɗakin don gane ma idonsa. Kansa ya dafe cikin tashin hankali ya fara yi ma nurse masifa akan sun zuba ma yarinyar ido babu abin da suka yi mata. "Ka yi haƙuri sir, aikin ba namu ba ne, dole sai ka zo. Ina zaton fyaɗe aka mata." Ajiyar zuciya ya sauke, taimakon gaggawa ya fara ba ma yarinyar. A waje kan Bobo ya kasa zaune ya kasa tsaye sai kai da kawowa yake yi. Hankalinsa a tashe, yanzu na haka al'umma suka lalace a kan zalunci. Insha Allahu sai ya karɓo ma yarinyar nan 'yancinta. Zai yi bincike ko dan gidan uban waye sai ya gurfanar da shi a gaban shari'a. Wayarsa da ke ringing ya ciro a aljihu. Barista Kamal ya gani. Ya rintse idonsa don ya manta abin da ya fito da shi daga gida. Bai ɗaga ba har wayar ta yanke aka ƙara kira. Daurewa ya ɗauka suka gaisa. "Eh hamshaƙi, wai ya aka yi ne? Ka ce min ka fito gida amma na ji ka shiru." "Sorry Kamal, ina nan zuwa, wallahi wani abu ne ya riƙe ni a hanya. Amma please ka bani minti 30 zuwa 40 zan iso." "Ok, sai na gan ka." A can kuwa Bobo na barin wajen police suka zo. Mutane suka sanar da su wani ya ɗauki yarinyar zuwa asibiti. "Wane asibitin ne?" Wani ɗan sanda ya tambaya fuska a tamke.
Mu ma ba mu sani ba wallahi, amma an tafi da mai shagon nan, suka nuna shagon da ke kusa da su. Ɗan sanda bai ce komai ba ya shiga mota suka juya. Gulma mutanen gurin suka fara da zagin 'yan sanda, wai sai yanzu suka ga damar zuwa bayan tun ɗazu aka kira su. Wani ya ce, bar munafukai, malam, ai ƙasar nan mun ga ta. Safna ta fito sanye cikin atamfa, riga da siket sun mata ɗam kamar za ta fashe. Rahama ta kalle ta ta girgiza kai. Wannan lamari na ɓata mata rai. Ita ba ta ga wayewa ba ga mace mai saka suturar da ke fidda jiki. Shi ya sa fyaɗe yake ta ƙara yawa a duniya. To matan ba su san darajar jikinsu ba. Su yi ta fiddo jiki tamkar akuyoyi da sunan wayewa. Me wai? Lafiya kike kallo na? Kar fa ki cinye ni wallahi. Rahama ta kawar da kai daga kallonta ta ce, ai kin san ni ba mayya ba ce. Da sauri Safna ta kai mata duka, to uban waye mayan? Rahama ta kauce tana dariya. Mai da wuƙar ta hannun damar Abba. Dan Allah zan bi ki makaranta, wallahi zaman gidan nan ya ishe ni. Safna ta harare ta. To zo ki hau kaina uwata. A'a, Allah ya baki haƙuri, yi tafiyar ki, zan je gidan ya Munir. Ina ma taya Anty Naja'atu aiki. Ya fi miki sauƙi, dama da 'yan aikin kike kama ai. Safna ta faɗa tana ficewa. Baki Rahama ta taɓe tare da jan tsaki. Ummi ta fito tana faɗin, ke kuma lafiya? Lafiya lau Ummi, ni da Anty Safna ne. Ina Safna ɗin? Ta fita makaranta. Shi ne yau ko sallama babu? Dariya Rahama ta yi ta ce, har yanzu aljanun masifar ba su sauka ba. Ummi bata ce komai ba ta shige kicin. Asibiti kam lamura sai dai addu'a, ba ƙaramar mugunta aka yi ma yarinyar ba. Amma cikin ikon Allah ya Suleiman ya yi nasarar ceto ranta. Ba ƙaramin lokaci ya ɓata ba kafin ya fito. Zuwa yanzu Bobo na tsaye jingine da bango ya haɗe hannuwansa biyu a ƙirji. Ƙafarsa ɗaya dogare a bango, fuskar nan ɗaure tamo. Ya Suleiman ya fito yana share zufa. Da sauri Bobo ya tare sa. Yaya jikin nata? Alhamdulillah, ya Suleiman ya faɗa. Ya ja hannun Bobo suka shiga ofis ɗinsa. Ko da ya zaunar da shi sai ya buɗe firij ya ɗauko fresh milk ya tsiyaya a kofi ya miƙa ma Bobo. Bobo ya ce ya. Hannu ya ɗaga masa, ka ga karɓa ka sha ka samu nutsuwa. Na san ko karyawa baka yi ba ka fito. Ajiyar zuciya Bobo ya karɓi kofin ya sa a baki. A hankali yake sha har ya shanye tas. Cikin zolaya ya Suleiman ya ce, Bobon Ami, dama dai yunwa kake ji, ko a ƙara? Murmushi ba tare da ya ce komai ba ya girgiza kai. Ya Suleiman ya zauna yana dariya sai da ya yi rubuce-rubuce sannan ya ɗago ya kalli ƙanin nasa. Abdulmalik, ina ka samo yarinyar nan? Ajiyar zuciya Bobo ya sauke, shi ma yayan nasa yake kallo ya ce, Yaya, wallahi a bakin titi. Nan dai ya kwashe komai ya sanar da shi. Girgiza kai ya Suleiman ya ce, Allah ya saka mata. Amma yanzu ya kamata mu san iyayenta kafin a ɗau mataki. Sannan ina yaron da ka ce kun zo tare? Yana nan a waje. Wani abu ya Suleiman ya danna sai ga nurse ta zo ya ce, akwai wani saurayi a nan waje, shigo min da shi. Ok, assalamu alaikum. Wa alaikas salam. Ya Suleiman da Bobo suka amsa ma saurayi. Gurin zama ya Suleiman ya nuna masa, bayan ya zauna ya ba su hannu suka yi musabaha. Ya Suleiman ya ce, ɗan uwa, an ce a wajen ku aka sami yarinyar nan ko? Eh, a nan aka zo aka yarda ta wajen misalin ƙarfe 6:44 na safe. Fitowa ta kenan zan buɗe shagona na ga wata jar mota ta tsaya a gurin. Na san su ba su gan ni ba, ni da abokina Nura. Dan sai da suka waiwaiga suka ga babu mai kallon sannan aka turo ta waje. Bobo ya cije leɓensa zuciyarsa na ƙara zafi. Ya Suleiman ya jinjina kai ya kuma faɗin, to kun sanar da police? Eh, suna barin wajen muka kira 'yan sanda, amma har bawan Allah nan ya zo ya ɗauke ta ba su zo ba. Ya Suleiman ya sauke numfashi, babu damuwa. A yanzu na sanar da wani ɗan sanda don case ɗin dole ne police su shiga. Na mata abin da duk ya dace kuma na rubuta bayanai akan komai. Ƙwanƙwasa ƙofar ne ya hana ya Suleiman ci gaba da magana. Wata nurse ta shigo tana sanar da shi wani police na son ganinsa. Shigo da shi mana, ya Suleiman ya faɗa. Bayan ɗan sandan ya shigo, shi da wani suka gaisa da su Bobo sannan suka yi musu bayani akan komai. Har ɗakin da yarinyar take aka kai su. Bobo tamkar ya kuka don ganin yarinyar. Shi dama haka yake da tausayi, duk da kasancewarsa masifaffe. Bayan sun kammala komai 'yan sandan suka tafi, shi ma saurayin ne ya tafi akan za su sake neman sa. Ya ce insha Allah duk sanda suka zo zai ba su haɗin kai. Godiya suka yi mai tafi, Bobo ya masa alkhairi. Ya Suleiman ya kalli Bobo. Abdulmalik, kai ma ya kamata ka tafi gida ka canza kayan nan.
Duk sun ɓaci da jini. Sai a sannan ya kula. Ya ɗan yi tsaki, "Wallahi yaya ban ma kula ba. Bari na je wajen Barista Kamal don yana jira na. Idan muka gama sai na koma gidan." "Da dai ka fara zuwa ka canza kayan tukunna." "To yaya, bari na je, sai na dawo." "Ok, sai ka dawo." Sai da suka ɗan runguma juna sannan suka yi musabaha ya tafi.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.